A cikin bidiyo ɗinmu na yau, za mu kawo muku daga cikin wasu kala-kala na nau'ukan na ɗawisu da muke da su, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga ainihin cikin bidiyon, za ku ga kala-kala na ɗawisu a cikin wannan bidiyon. Za mu so mu ji naku ra'ayoyi game da yadda abin ya kasance yanzu abin ya samu sauyi ba kamar a can baya ba. Wanda idan kun tuna a lokutan baya a gidan sarauta, a gidan babban ɗan siyasa ko kuma babban ɗan kasuwa, to tabbas za ka tarar ɗawisu a gidan, wanda shi ne alama ta siffa na dattako, girma ko kuma jikima ko kuma kwalliya ko ado. Wanda to a wannan lokaci ya zo, matasanmu da ke tasowa da yawansu ba su ma taɓa ganin ɗawisu ba, ballantana su shaida na cewa sun taɓa wasa da shi ko sun taɓa taɓa shi. Wanda kuma abun ya zo daban ba kamar yadda yake a can baya ba. Kamar yadda za ku gani, dabba ce wadda Allah ya mata ƙawa, wadda da yawa a lokutan baya ake amfani da ita wajen nuna alama ta girma ko kuma nuna alama ta kwalliya ko ƙyale-ƙyale ko kyau, wanda a yanzu ya zo daban da ya kasance mafi yawancin gidajen 'yan siyasa ko kuma manyan 'yan kasuwa ko kuma manyan sarakuna an daina ganin waɗannan abubuwan a gidajensu. Wanda kuma abu ne da ya kamata a ce mu nemi amsa ko kuma mu yi tambaya a kai domin samun amsa daga gare ku masu kallon wannan bidiyon. Wanda wasu na cewa da yawa waɗannan dabbobin yanzu, duba da ire-iren gine-ginen da ake yi yanzu, ba a buƙatar su a gidajen, shi ya sa ɗaukacin 'yan siyasa ko kuma sarakuna ko kuma 'yan kasuwa suka daina ta'ammali da waɗannan dabbobin. Me naku ra'ayi a kai?